رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. وأما الاستئجال فهو الموقع في المعاصي، له أربع آفات أيضا. أحدها أن يقصد العابد منزلة في الخير والاستقامة ويجتهد، فربما يستعجل في نيلها وليس ذلك بوقتها، فإما أن يفتر ويئس ويترك الاجتهاد فيحرم تلك المنزلة، وإما أن يغلو في الجهد وإتعاب النفس وينقطع عن تلك المنزلة، فهو أبدا بين إفراء الزيادة وتفريط النقصان، وكلاهما نتيجة الاستئجال. والثانية أن يكون للعابد حاجة فيدعو الله تعالى فيها ويكسر الدعاء، فربما يستعجل الإجابة قبل وقتها فلا يجدها فيفتر ويسأم ويترك الدعاء فيحرم حاجته. والثالثة أن يظلمه إنسان فيجيزه فيعجل في الدعاء عليه فيهلك مسلم بسببه، وربما يتجاوز عن الحد فيقع في معصية. والرابعة أصل العبادة الورع، إذا كان الرجل مستعجلا كان واقعا في أكل الحرام، في أكل الطعام الحرام أو الشبهة فيفوته الورع. وأما الحسد فإنه المفسد للطاعات والبائس على الخطايا، وإنه الداء العضال الذي يبتلى به الكثير القراء والعلماء فضلا عن العامة والجهال. ثم إنه يهيج خمسة أشياء: الأول إفساد الطاعات، والثاني فعل المعاصي، والثالث التعب بلا فائدة، الرابع عمل قلبي، والخامس الحرمان. الحمد لله.
Alhamdulillah, Allah ƙara buɗe.
Wa amma al-isti'jalu, amma gaggawa da ci da zuci, fa huwa al-muqi'u fil ma'asi, shine wanda yake jefa mutum cikin sabo. Shi kuma wannan gaggawa ɗin nan ya ce lahu arba'u afatin aidan, tana da illoli da cututtuka da take tayarwa guda huɗu. Amma kafin na shiga maganar waɗannan, a wancan karan na ce guraren da musulunci ya yarda a yi gaggawa akwai jana'iza, ana gaggawa a cikinta, akwai biyan bashi, ana gaggawa a cikinsa, akwai tuba, ana gaggawa a cikinsa, akwai saukar bako in ya zo ana gaggawa wajen kulawa da shi da kaddamar masa da abin da ya cancanta. Sannan kuma akwai aurar da mata da ta isa aure idan ta samu miji. To sai na manta guda ɗaya. To a wancan makon akwai wanda ya tunasar da ni cewa ai ba a yi magana akan musuluntar da wanda zai musulunta ba, wannan shi ma gaggawa ake. To wanda ya zo ce zai musulunta ba a saurarawa, sai a musuluntar da shi. Ko hudubar juma'a ake, liman yana mimbari aka sami ya musulunta, to dole ya dakatar da hudubar juma'ar ya sauka ya bashi. Ko garwa kashi ce akan mutum yana kwasar masai, ya ji wani zai musulunta, dole ya samu ya sauke ya nakana masa kalmar shahada sannan ya gaba. Abinda mutane suke yanzu kuskure ne, mutum ce zai musulunta sai sun kai shi gurin malam wani. To a musulunci kuma la kisrawiya fil islam, babu irin wannan bureaucracy irin wanda sauran addinai wanda ba Allah ne ya ce su ba suke yi. A musulunci da limami da kowa wajen shigar da mutum musulunci da ɗaya ne. Da mutum ya zo ya ce yana son shiga musulunci, nan take za ka laƙana masa kalmar shahada. In ma ba wani bayani za ka iya masa, laƙana masa ya faɗa. Sannan daga baya in za ka kai shi wajen wanda zai masa wani ƙarin bayani ka kai shi. Domin ka tsaya jan lokaci a kan wai sai ka kai shi gurin wani, idan ya mutu a hanya ka shiga cikin matsala. Domin ransa yana gurin Ubangiji subhanahu wataala, ko ba a gaya maka lokacin da numfashinsa na ƙarshe zai fita ba. Saboda haka idan mutum ce zai musulunta aka ja lokaci, to yakan kai mutumin da aka ce za a musulunta hannunsa, yakan kai shi da shiga cikin hukuncin radda.
So da abu ne mai muhimmancin gaske mu fahimta a yanzu, mu daina irin abubuwan da ake yi a yau. To shi wannan gaggawa ɗin nan tana tayar da cututtuka guda huɗu aidan kuma ahaduha. Cuta ta farko, an ya kashi da al'abidu manzilatan fil khairi, mai ibada da bin Allah ya zama yana nufin samun wani matsayi na alkhairi a gurin Ubangiji, yana so ya zama wane a gurin Ubangiji ba a gurin mutane ba. Wani matsayi da Allah yakan ba bayansa waɗanda yake so, to wani na ta ibada so yake ya cimma wannan matsayin wajen alheri da kuma istiqama, ya samu daidaituwa daidai wa daida, babu tangal-tangal. Wa yajtahidu, ya ta ƙoƙari da daddare yi sallah, da rana yi azumi, yayi wannan, yayi wannan, yayi wannan, yana ta kakkaucewa saba Ubangiji subhanahu wa ta'ala, yana ta iya ransa. To fa rubbama yasta'jilu fi nailiha, ya waye gaggawa wajen samun wannan buƙatar, sai ya sa zuciyarsa cewa ɗan da nan da lokaci kaza ya kamata a ce na samu wannan abu. To ya zama kamar mutumin da ya dasa bishiya ne, kuma sai yake ci da zucinta ya ‘ya'ya nan da nan ya fara ɗiba. Kamar mutumin da aka yi ruwan shuka ne, sai je shuke gona, sai shuka gero da dawa. Da ya shuka kwana ɗaya biyu sai an burinsa a ce ya girbi abin da ya shuka. Kaga duk manomi ya san ba haka ake ba, sai kaka ta yi tukunna sannan za a girbe gero, sai kakan dawa ta yi sannan za a girbe dawa. To haka bin Allah yake, idan mutum ya sa kwawa ya samu wani matsayi a gurin Ubangiji ya dage yana ta yi, to sai ya kawo abin a kusa yake gani shi ya kamata a ce yanzu ya samu wannan abin. To daga ran da wannan ta same shi shikenan wannan cutar gaggawa ta kama shi kuma ayyuka sun kare. Duk abin da mutum yake haka yake, ko ilimi ne, idan mutum ya fara yana jin a yanzu ya kamata a ce ya zama kaza, to shikenan zai karaya kuwa duk abin da ya sa a gaba ya masa wannan. Sai ce zai gaggauta samun burin, walaysa zalika bi waqtiha, amma kuma wani lokacin ba lokacin sa ba ne. Allah bai nufin cewa wannan lokacin a shi za a samu wannan abin da ake so ba. To abin da zai same shi fa in ma an yaftura, ko dai ya samu rauni waye isa kuma ya zo ya ɗeba ƙauna, waye turkal ijtihada, kuma sai ya bar wannan ƙoƙarin da yake, sallar da yake cikin dare, azumin da yake, sada zumunci, ayyukan alheri, shikenan sai ga ya ci da zuci, sai ya karai a zuci, shikenan sai ya daina. Fa yuhrama tilkal manzila, sai kuma haramta masa samun wannan matsayin, shikenan gaggawa ta hana shi kaiwa cin burinsa. Wa in ma an ya gluwa, illa ta bi kuma watakila ya zama ya wuce gona da iri, wato ya wuce gona da iri fil juhudi, wajen ƙoƙari, wa ita abin nafsi, da wahalar da kansa itai, sai ga kamar sakwa-sakwa shi yasa bai kai matsayin ba, sai ya matsa lamba ya tai ya tai har kai ga inda zai rushe kuma gaba ɗaya. Fa yanqadi'u an tilkal manzila, sai ya yanke ya sare, ya yanke barin zuwan samun wannan ita wato darajar da yake so zai samu. In yi abin da ya wuce ka'idarsa shikenan sai karaya, sai ya gaza, in ya gaza ya faɗi kuma shikenan abu ya karye masa. Wancan da kansa zai ji ya daina, wannan ko idan ya matsa lamba a ƙarshe ya cutu, tunda ɗan adam komai nasa yana da iyaka. To in ya gamu da wannan cutuwar abin ba zai yiwu ma ga baki ɗaya, shikenan sai ya kasa samun abin da yake so. Sai ce fa huwa abadan baina ifrati ziyada, shi mai gaggawa da ci da zuci a lokacin da ke neman wani matsayi a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala, to da'iman yana tsakanin abu guda biyu, ifrati ziyada wato wuce gona da iri da yake, wata furidin nuqsan da kuma sakaci na tawaya. Sai samu tafridi na nuqsani sai ya tauye, sai kasa kaiwa, ko kuma ya wuce gona da iri. Idan ya samu cewa yana ya ci da zuci, yana so ya kai, yana ganin bai kai ba, daga lokacin da ya gaza kuma ya samu ɗeba ƙauna, to an sami tafriɗin nuqsani, baya zai ta yi sai kasa. Idan kuma yana ganin ƙoƙarinsa ne bai kai ba, yar matsa lamba ya ninninka, to sai ya sami ifraɗin ziyada, sai kuma wuce gona da iri sai ta same shi. To dukkanin waɗannan kilahuma natijatul istijali, dukkaninsu sakamakon ci da zuci ne yake haifar da su. Duk wanda mutum ya samu kansa a ciki, shikenan ba zai cimma burinsa ba. Wasaniyatu, cuta ta biyu, an yakuna lil abidi hajatun, shi mai tsayawa iba Allah ya zama yana da wata buƙata, sai da Allah ta'ala fiha, ya ta roƙon Ubangiji a cikin wannan buƙata yana so ta biya. Wai kusiru du'a, kuma ya yawaita addu'a ya ta yi, faruba ma ya ta'ajil ijabata, to me yawa ya zama ne ya ci da zucin samun amsa.
Qabla waqtiha, kafin lokacinta. Idan yayi wannan, fala yajiduha, to ba zai samu buƙatar tasa ba, fa yafturu, sai kuma ya samu rauni, wa yasamu, sai kuma gundi abin, sai ya ɗeba ƙauna, ya samu gundura, abin ya gundure shi, fa ya turuka du'a, sai ya bar yin addu'ar, fa yuhramu hajatahu, sai ya haramta masa samun burin nasa. To wannan shi ma illa ce. To wannan tafi damun mu a yau, tunda waccan manzila ba kowa ne daman ya damu da lahira ba. Wanda ya damu da lahira shine yake wancan ya ta dagewa wanda zai samu wani matsayi a lahira. To yau kuwa mafi yawan jama'a ba su yadda da wannan ranar ba, ko da suna faɗa a baki, ba ma mai neman ta sai wani da wani. Amma wannan na addu'a to kowa yakan dage yi, wani so yake zama mai mulki, wani so yake zama mai kuɗi, wani so yake zama kaza, kowa yana nan da burace buracen sa, yi ta yi a dage a ta yi. To in ana ta yin wannan ɗin, to sai ga mutum ya ce na daɗe ina addu'a amma har yanzu bata karɓu ba. To duk ran da mutum ya faɗa ka addu'a ta rushe, Allah ba zai karɓa ba. Dan ba wani abu da za a nuna wa Allah subhanahu wataala a wajen addu'a. Ya ga ka dinga cewa ina sauke Qur'ani, ko ina karanta aya kaza so kaza, ko ina jin sunan Allah kaza so miliyan kaza, duk kai ka ja, wannan nasa ne. Idan ya ce maka dan me ma kake kiran sunan, shi a gurin sa wulaƙanta sunan kake, baka da ta cewa, baka da ta cewa. Sunansa ne, Qur'ani shi ya saukar, zancensa ne. Saboda in duk ka ja ya ki sauraron ka, ba wani abu, dan ba na ka kai ba, nasa ne.
Allah.
Na biyu, ka zo kai ta yin addu'a, wataƙila ka ce da daddare kake yi, shi ya zaɓi daren ya bashi fifiko akan rana. Su da ka ce me kuma in ya ce baya buƙatar me za ka yi? Sannan ka ce ai wanka ne ne alwala, na tafi masallaci nake yi, da ruwan tsatsarka da za ka yi wankan kuma ka yi alwalar nasa ne. Sannan sa wankan ya zama mai muhimmanci, alwalar ta zama tana da muhimmanci, shi ya ga dama ya saka ta haka. Inda kayi ya ce kuma a gurinsa yin alwala da wanka shine najasa, dole aka za a zauna. Masallacin da ya ce ya fifita shi ya bashi wata daraja, shi ya so ya ba masallacin haka. Kaga ashe ba wani abu da zaka daga ka nuna masa. Sannan harshen da kake yin maganar da shi nasa ne, shi baka dama kai furcin. Sannan zaman da zaka ka samu nutsuwar, shi ya baka dama. Waɗansu yana ya haɗa su da yaƙi, ba su isa su zauna shi wannan ɗin ba. So da ashe ba wani abu da zaka ɗaga ka nuna wa Allah ka ce wai kai kana ta addu'a har yanzu bai karɓa ba, kai a mazaunin ka nawa? Baka isa komai ba. Falala ce da shi saboda karimi ne, ka ɗaga hannu ba zai juyar ba. In dai ka roƙe shi to da mina lakal ijaba, ya lamunce zai amsa maka, amma fi ma yardahu laka aw fi ma yaktaruhu laka la fi ma taktaruhu li nafsika. Abinda izabar maka shi zai baka, ba abin da ka zaba wa kanka ba. Sannan fil waqti allazi yaktaruhu laka la fil waqti allazi taktaruhu li nafsika. Lokacin da yake so zai baka, ba lokacin da kai kake so ya maka ba. Sai kurin in kai muwafaqa ka dace da abin da yake son kawai shine sai ka ga buƙatar ka ta biya a lokacin da kake so. Sannan ko baka sani ba, wataƙila da abin da kake akwai wani sharaɗi da yake so ka cika, baka cika ba. To sai mutum ya wauta ya ɗauka ai shi ba a yi masa komai ba. To Allah yana da wannan. Sannan kuma in ya tashi ɗin wajen karɓar zai iya baka, amma ba wannan abin da kake so ɗin ba. Wataƙila kana da zunubi sai kankare maka a maimakon addu'a. Shikenan ba zai baka wancan ba, wannan zunubin zai cutar da kai sai kankare shi saboda ita. Ko kuma ya ije maka wata musifa wacce take tafi abin da kake so, wanda in musifa ta same ka sai ta share ka da kai da burin da kake gaba ɗaya. To sai ya aje, sai ya kare maka wannan. Wani kuma duk sai ya ƙi yin wa'annan gaba ɗaya, sai ya ajiye maka a lahira. Sai ka ji alƙiyama ce rana kaza ka yi addu'a amma baka ga komai ba, amma ga abin da na ajiye maka. Kai da kanka sai ka ce Ubangiji ai da an sani ma ba a taɓa an samu kowace irin addu'a ba, domin irin alherin da mutum zai gani a lahira. Wannan shine abin da ya kamata a kula da shi sosai. Sannan kafin mu ci gaba, ina son ja hankalin mu kula da abin da Annabi alaihi salam ya a Badar. A lokacin da ya je Badar ɗin nan da za a yaƙin nan, tun dare dinga addu'a, ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghisu, ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghisu. Yana ce har mayafinsa iyan da shi sosai. Sannan kafin mu ci gaba, ina son ja hankalin mu kula da abin da Annabi alaihi salam ya a Badar. A lokacin da ya je Badar ɗin nan da za a yaƙin nan, tun dare dinga addu'a, ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghisu, ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghisu. Yana ce har mayafinsa iyan ke zame ifadi. Sina Bakar ya ɗauka salasul mai mayar masa ya daura masa, ya ce ka faka mana shi da tuka, ka faka mana shi da tuka, magiyan nan da kake ta ishe ka haka.
Shi yana ganin matsayin Annabi alaihi salam, Annabi kuma yana ganin matsayin Allah. Wataƙila akwai wani sharaɗi da yake son sai ya cika sannan zai ba da taimakon, kuma wataƙila bai gaya masa sharaɗin ba, saboda shi fa'alu lima yuridu ne, in ya so ya ki taimakawa babu yanda za a yi da shi. Saboda ka yi dage, ya dinga yi, ya dinga yi, to sai da alƙawarin ya cika, mala'ika Jibril ya sauko, to sannan ya ɗaga. So da ya san Allah, ya san wane ne Ubangiji subhanahu wataala, ya san wandare ne, duk abin da iso ishi kenan. In ya ce yanzu ya fasa tashin alkiyama, ba yanda za a yi. In ya ce ya fasa, ba abin da za a yi. In ya ce duk wanda ya mutu ya tafi kenan, ta gama. In ya ce kuma duniya haka za a ci gaba da zama a cikin ta, haka za a yi. To wanda yake da wannan, ai ba yanda za ka sai ka lallaba shi. In kiyama ta tashi, in yaki tashin ka an gama, ba wanda ya sai tambaye Allah ina wani. Shi yasa ya ce summa idza sha an sharu, in ya kashe mutum, summa amata hu, summa idza sha an sharu, sai ya so in an tashi alkiyama zai tashi mutum, bai tashi shi ba ya wuce kenan, ya buruwa. To shi yasa ba a yi masa wannan, ake bin sa a hankali a hankali, a ita roƙonsa. Karimi ne, ba za a ɗaga hannu ya mayar ba. Duk abin da ka ɗaga hannu ka roƙe shi sai ya amsa, sai ya amsa maka, dan ba a da kowa sai shi. Duk kaunu tana da buƙata gun shine as-samadu. Samad ala wazani fa'al, a wajen ismul maf'uli ne, amma mai karɓi, saboda su ba jawfa ba ne, ba hororo ba ne Allah. Shi yasa amfani da kalmar samad ala wazani fa'al, mai ƙarfi ne, mai buƙatar duk abin da kake so zai ma, ba shi da buƙata kan wannan. Saboda haka ka roƙe shi da tabbas, amma fa sai yanda yake so ba yanda kake so ba. To haka ba roƙonsa. Wasalisatu, illa ta uku, an yi zulima ko insanu, wani mutum ya zo ya zalunce shi, ya cuce shi, ko ya ɗaure shi, ko ya ƙwace masa kuɗi, ko dai wani nau'i na zalunci. Fa yugizahu, ya fusatar da mutum. Fa yu'ajjila fi du'a alai, sai ya gaggauta addu'a a kansa, sai ya fara masa addu'a ta nan take. Fa yuhliku muslimun bi sababihi, sai musulmi ya halaka ta hanyarsa. Ya roki Allah, Allah halakawa ne, wani ya mun kaza, kashe shi, imar kaza, hada shi da kaza, hada shi da kuturta, yi masa kaza, sai kurin Allah sai ya amsa wannan addu'ar. Shikenan sai mutum ya cuta ta hanyarsa. To an yi haka shi ma ba a kyauta ba, kuma wannan gaggawar ita ce ta jawo haka. Faruba ma ta jawazu anil haddi, mewa ma wataƙila a wajen wannan ya wuce gona da iri wajen addu'ar, abin da aka yi masa ya roƙi ninkin abin da aka yi masa din, a yi masa kan karaye na itace. Saboda haka fa ya kaufi ma'asiyatin, sai ya fada cikin saban Allah ta sanadin wannan abin da aka yi masa din. To duk gaggawa ce take sawa. Shi yasa idan aka yi abu irin wannan, idan mutum ya saka ido kawai ya barwa Allah, to zai ga yadda Allah yake yi, zai dinga bi, kuma baya barin kota kwana. Kuma in ya tashi yi nasa, to in yayi duk irin abin da zaka suranta kai da kake so a yi, sai zai yi fiye da haka, amma kuma ba hannunka a ciki, shine kawai ya bi kaji. Amma an kai wancan da hannunka a ciki, sai ya bi ka a yi wannan abin, kuma daga baya bi kama ka da laifi. Sa ake takaitawa. Warabi'atu, illa ta huɗu, asalul ibada, wato a cikin tushen ibada take, shine alwara, tsantseni. Duk abin da mutum zai kai bakin sa zama yana tsantseni, yana jin tsoro ko ya saba Allah ko bai saba masa ba. Idan zai magana ina jin tsoro, duk abin da izo sabo sai ya tantance, ya taka tsantsan kafin ya shiga ciki. To wannan warqu kenan, tsantseni shine asalin ibada. Idan babu shi shikenan komai ya lalace, mutum ya zama yaki halal yaki haram. In ya tashi duk kalmar da ya ga dama zai faɗa, inda ya ga dama zai shi, abin da ya ga dama zai ji, abin da ya ga dama zai kalla. Tsantseni babu, saboda haka sai da fumfuna ta zo ta rufe addinin mutum kuma. Sai ce za kana rajulun musta'jilan, idan mutum zo mai gaggawa ne, kana waqi'an fi akali da'amil harami, ya zama tabbas zai afka cikin cin abincin haram aw shubha, ko kuma abincin da yake shubha ne ba haram ba ne. To in dai mai gaggawa ne to zai fada cikin wannan. In ya fada kuma fa ya futuhul wara'u, tsantseni zai tsere masa, da tsantseni ya tsere masa shikenan ya rasa abu mai girma a gurin Ubangiji subhanahu wataala, domin faɗuwa girman sa zai a gurin Ubangiji subhanahu wataala, sai Allah ya watsi da mutum. Wa ammal hasadu, amma ita hasada fa innahu al-mufsidu lid-da'at, ita ce mai bata wato da'ar mutum, duk aikin da mutum yayi kamar a kyasa ashana a sawa auduga ne, haka take wa aiki. Wal ba'isu alal khadaya, ita ce ko mai tayar da dukkan kusakure, duk laifuffuka mafi yawa hasada ce take tada su. Da mutum yana ganin alheri da gyara, to idan akwai hasada a zuciyarsa sai ga ai bai kamata a ce wani ne ya ba ni ba, saboda haka sai ya haɗa kai a rushe wancan.
Dan shi abin ya zama ba a samu ba gabaki ɗaya. To kaga ya haifar da wannan. Duk abin da ka sani na illa, wannan abin shi yake haifar da shi. Shi yasa za ku ga yanzu ƙasashen musulmi da ɗan wani abu ya taso musu, kafirai sun gane, sai su ce bari su yi amfani da cikin gida. Abin da ya faru a Afghanistan, kun ga mutan ƙasar aka yi amfani da su. Yanzu rigimar Iraki, ai mutanen ƙasar ake so a yi amfani da su, saboda muna da wannan cutar, ba na so a ce wani ne yake yi sai dai ni, to sai amfani da su. Kun ga ma rigimar da ake yanzu da Koriya ta Arewa, ai ba kwa jin ana cewa zai amfani da waɗansu a kifar da gwamnatin Koriya, saboda su kafirai ne kuma sun zama duniya sun imani da irin wannan hasadar da muka saka su ba su da irinta. Haka ma ba wanda yake neman ya nemi wani cikin gida ya haɗa shi rigima da juna. Amma mu musulmi duk inda muke a duniya mun kamu da wannan muguwar cutar, mu muke ruguza musuluncin da kanmu, mun zama kota. Idan wannan ya zo zai rushe, zai sare itace, ka ɗauko gatari, to gatari ya ce wayo, ya ce bishiya ta ce wayo gatari, zaka zan sai a ba ruwa na a ɗauko ruwan gatari tsura ka sare bishiya baka isa ba, sai ka nemo ɗan bishiya ka yi kota ka saka gatarin a ciki sannan ka iya sare ta. To yau haka ake wa musulunci a duniya. Duk abin da ya same shi ƴaƴan cikinsa ne mahassada, su suke zuwa su rusa abubuwan gabaki ɗaya, saboda akwai hassada. Duk abin da ka samu addini, to wannan shine alba'isu alal khadaya, duk kusakure a nan suke tasowa. Wa innahu da'ul udal, ita hasada ita ce rashin lafiya mara jin magani, shine adda'ul udal, mara rashin lafiya mara jin magani, allazi yubtala bihil kasiru, wanda ake jarrabar mafi yawan bayan Allah da ita. Sai ce alqurra'u wal ulama, malamai na alqur'ani da malamai na sauran ilimi duk ana jarrabar su da wannan cutar. Fadalan anil ammati wal juhal, ballantana kuma amma wan jama'a da kuma jahilai, malamai ma da hafizan alqur'ani duk ana jarrabar su da ita wannan cuta ta hassada. Kusan a gurin su ma ta fi ƙarfi, ta fi ta jahilai ƙarfi. Dan jahilai wani lokacin kwakyari ya ce kyauta ida zai ta harkar sa kurin ta cikin sa ce a gaban sa, kuma ya ce sai yana nan za a yi rigimar, amma wancan yana da ilimi yana gefe ɗaya yana ta kulle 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 ne zai jefa ya jefa maka karfa baka, ya shirya wannan ya shirya wannan ya shirya wannan, tasa tafi. Shi sa a cikin wato al-mustazraf fi kulli fannin, al-mustazraf fi kulli fannin mustazraf, yake cewa a irin a cikin sa yake cewa tana Annabi Isa alaihi salam ya gamu da shedan, sai ina za a ne? Sai ce muna yawon dillanci. Sai me kake sayarwa? Sai ce da hassada da makirci da zalunci da alghus nake yawo. Sai ce a ciniki ko? Yace ai ko bashi ma ba ai, kowanne da naje wawa cewa ake a biya ni kuɗi hannu. Sai ce masa sai abokan cinikinka? Sai ce makirci dai mata ne suke saye, da naje suke sayewa, ba sa bari na ya kwante ko ba sa mun bashi. Ce zalunci ko masu mulki su suke saye shi, na je sai su wawace su biya ni kuɗi na. Algus ya ce yan kasuwa, hasada ya ce malamai su suke saye ta, ba sa bari. Saboda haka muguwar cuta ce, Allah raba mu da ita. Yace summa innahu yuhiju khamsata ashiya, ita cutar hasada ita ce take tatar da guda biyar. Al-awwalu ifsadu da'a, na farko shine rushe duk ibada ne gaba ɗaya. Wasani fi'ilul ma'asi, abu na biyu shine aikata sabo, domin duk abin da zai yi wanda ya saba wa Allah zai yi dan ya cimma burinsa ya kuma karya wancan. Haka aikin hasada yake. Aka ce wata rana a cikin Ithafu Sadatul Muttaqina ko kuma a cikin Ihya Ulumuddin, Gazali ya ce wani sarki yana zaune, akwai wani mutum kullum a kusa da shi, shine da firfita mai figini yana masa ya firfita, in zai magana shi yake jiwa ya gaya masa, ashe wani na hasada dan me yake zama kusa da sarki. Da ya tashi ran nan sai zai samo abu ya hada da albasa ya bashi ici iko shi. Shikenan zai ce masa to sai kai a hankali, sarki fa baya son warin albasa, domin kuma kawai sai zai magana kai yake juyawa hancinsa da bakinsa ya gaya maka, sai kai ƙoƙarin ka dinga kau da kanka. Shikenan sai zai gaya wa sarki ko ya ce wani yana ta yada cewa zaman haƙuri yake da kai, in kana magana sai dinga jin wari a bakinka dan dai daure yake, amma shi daga yanzu zai daina daure, zai fara kau da kansa. Shikenan mutumin nan ya tashi ya je, da ya je fada sarki zai magana sai gana dan tattoshe hanci, sarki ya cika fam, saboda an ya ga abin da aka faɗa tabbata, kawai sai rubuta takarda sai ya bashi ya ce kai wurin wani gwamnansa a wani gari, sai in ya je da ya zo da ka daddatse masa hannu ka kashe shi kawai. Aka rufe takarda ba dama ya buɗe, aka ba sarki ce maza ka je ka kai takardar nan guri kaza gurin wane, ya karɓa ya fito da sauri. Shi wanda ya shirya hasada na sai ga takarda, ina za ka? Sai sarki ne wane je guri kaza, sai da Allah kawo ma a hutashe ka. Shi ya ɗauka kuma kuɗi aka rubuta za a bashi, saboda baya son ya samu kuɗin, ya manta da wancan abin da yi, sai ya karɓa, yana zuwa ya je ya kai.
Shi kenan sai aka ce a zo a ɗaɗɗaure shi, kashe shi za a cake, ai ba ta bace ta kira ce sarki ce mai duk wanda ya kawo. Hakan aka yi aka kashe shi. Wannan ya dawo fada, sarki ce ai ce ba ai na tafi wani ne ce ba komai a bashi zai kai. Sai ce to hasada ta ci kanta. Shikenan. Wa salisu, abu cuta ta uku, at-ta'abu bila fa'ida, shine wahala ba tare da fa'ida ba. Duk mai hasada wahala kansa zai ce, domin ni'imar Allah la tanfadu wa la tafana, kullun an ta kota yake cikin bayinsa, kullun ƙara take, domin karimi ne, jawadi ne, sahiyu ne, karimu ne, kullun ba da ita yake cewa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ba in ta'uddu ni'amillahi ba, ba an kuka wato kididdiga ni'imomin Allah ba, a'a ni'matallahi, ni'imarsa guda ɗaya tak in aka ɗauke ta halitta ta dinga bi, sai in suka taɓa ta sai ta bisa wani gurin, sai ta bisa wani gurin, ba za a iya ƙididdige ƙwaya ɗaya ba. Za a ɗauki ni'imar ji, duk halitta su gama rayuwarsa ba za su iya ƙididdige abin da yake cikin ta ba. To wanda yake da wannan kaga a ce wai sai ya daina saboda wani mutum yana da baƙin hali, sai dai ya wahala. Suna cikin wahalallun rayuwar duniya. Arrabi'u amal qalbi, cuta ta huɗu shine wato makantar zuci. Zuciya sai ta makance, ta makance shikenan ganin ido baya fa'ida. Ta mala ce la ta'amal absaru walakin ta'amal qulubul lati fi sudur. Daga ran da ta makance shikenan magana ta ɓaci, don baya ganin cewa Allah ne da adalci wajen rabo kuma da ilimi yake, dan cewa nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. To tun da ya faɗa ka to ba za ka yi hasada ba, domin abin da kaga ya ba wani yana sane kuma ya san wannan ne da kuma da adalci ba kuma san kai akan kowa. Wal khamisu al hirman, cuta ta huɗu ta biyar shine hirmanu, Ubangiji sai haramta mutum samun alheri, ya rayu a nan duniya cikin wahala, wutarsa ta dinga kona shi kuma ya tafi lahira zai shiga wuta ƙarshe. Wannan su ne abubuwan da hasada take haifarwa. Allah ka raba mu da ita, ka tsarkake zuciya ma min kulli wasfin yubaiduna anka yubaiduka anna. Allahumma dahhir qulubana min kulli wasfin yubaiduna anka wa yubaiduka anna. Allahumma ati qulubana taqwaha zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma ati qulubana taqwaha zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma ati qulubana taqwaha zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya saka da alheri. Allah ya tukuci da gidan aljanna. To na'am. Mai yan tambayoyi. A malam, kwanaki a wajen karatu an yi bayani dangane da gine-gine da mutane suke yi, sai kasance an ba da falala ta ayatul kursiyu wajen karantawa da kuma binniya a cikin gidajen da ake so a gina. Sai shi wannan yake cewa to yanzu gashi mu mun yi gine-ginen ko mun ji wannan falala, ya za mu yi wajen ga ginin mu yana tsaye kuma ma muna ciki?
Ya cewa yanzu za a gina ana jin tsoro, ayatul kursi ake karanta lokacin da ake yanzu ma a itan za a ci gaba. Sai suratul baqara in ana karanta ta a gida duk wani abu na sharri baya zama a cikin gida. Saboda haka a ci gaba da yawan karanta alqur'ani a ciki, kuma a kauce saba wa Allah a cikin gidaje, to sai rahama Allah ta shiga, sannan kariyar Allah subhanahu wataala sai ta sauka. Assalamu alaikum.
Ba saka da alheri. To malam, wannan cewa yi matarsa ce wai aka gaya mata cewar tunda tana yin boko ta canza sunan mahaifinta ta komar da sunan mijinta a wajenta, a dinga kiranta da sunan mijinta. Ya ce to haka ya halatta?
Assalamu alaikum. A wannan baya cikin musulunci, turanci ne dama. A dinga kiran mace da sunan mijinta ba a yin haka a shari'ar musulunci. Mace da sunan mahaifinta ake kiranta. Za ku ga shugabannin mata na duniya su ne matan Annabi alaihi salam, da sunayen mahaifansa ake kiransu. An zo cewa ake Khadijatu bintu Khuwailid, kaga ana ce Maimunatu bintul Haris, Safiyatu bintu Huyay, kowane da sunan mahaifi, kowace da sunan mahaifinta ake danganta ta. In za a ɗaga ta a nuna darajarta sai a ce zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam ko mai ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa musulunci ba a wannan. Wannan duk abin da muke yanzu ɗabi'a ce kurinta ta turawa.
Magana Annabi alaihi salamu ta lata tabba'unna sunana man qablakum ita ce ta sauka anan. Assalamu alaikum.
Karakallahu, wannan cewa shi dai aikin rabano yake yi na local government. To kuma aikin rabano na local government akwai ɗan kurakurai a ciki na haramci da zalunci. Shi wanda ya ga ana yi ya iyaka gwargwadonsa ya kasa yi. To ta farko dai yana neman addu'a Allah raba shi da wannan aiki lafiya. Na biyu ya ce shi kuma local government ɗin ya je yana gane sai a ce sai a fitar da kai. To ya zai barin aikin zai yi ko dai ya yi a zuciyarsa tana ƙaiƙayi ba ya san wannan al'amarin?
To ai shi dai abinda aka ce ɗan adam yana tsakanin biyu da sharri guda biyu, sharri mai karewa da sharri mara karewa, da alheri mai karewa da alheri mara karewa. Kai mutum ya zaɓa da kansa, ko ya zaɓi alheri mai karewa ya bar mara karewa, shine ya zaɓi lahira ya bar duniya, ko abin da zai a duniya shi yake so kawai zai, ko kuma ya zaɓi alheri mara karewa shine nan duniya ya haƙura da wancan da alheri mai karewa, ya haƙura da wanda baya karewa, sannan ya zaɓi sharrin da ba zai kare ba. Wannan an rage an ƙyala mutum, tunda Allah cewa wa hadainahu najdaini, yanzu kafa biyu kake tsaye, Allah ya riga ya ce ya baka zaɓi, duk wanda ka zaɓa shi zai baka da shi, saboda ka ya rage naka akan wannan. Kuma yanzu dama rauni ne da mu ai, mutanen da suke da mun iya tsaya akan manufarsu ba sa lura da wani magana za shiga cikin wahala da sauransu. Ba na manta wata rana an taɓa tambayar wani babban mutum a nan ƙasar, aka ce masa yanzu abubuwa sun zama na zalunci, mutum yana aiki ba zai iya yin gaskiya ba, ba zai iya faɗa ba. Sai ce a to takunkumi aka sa masa, aka ce to cire min yayar, ai sai ya bar aikin. Shine ba da misali da wani bawan Allah a lokacin, shine Malam Sa'adu Zungur. Malam Sa'adu Zungur a lokacin kusan arewacin ƙasar nan ba ɗan boko kamar sa, kowa mai ɗaukan albashi kamar sa. A lokacin 'ya'yan sarakuna ma albashin su fan 2 ne wanda suke jiran gadon sarauta, amma shi a lokacin albashin sa fan 20 ne. Amma saboda ba zai faɗi gaskiya ba bari in kaga an yi cefane a gidansa sai ya rubuta kasida, ya ɗauki tawada ya rubuta, ya zo taron jama'a ya karanta ta ba da sha'awa, an sai ya samu kwabo ahu ya cefane, haka ya haƙura irayu. Saboda mutanen da suna da manufa, yanzu rashin manufa ce ta sa mutane suke tsayawa akan irin wayannan abubuwa. Abinda kaga ba shi da kyau zai cuce ka duniya da lahira, ai barin su zaka kama wani abu. Allah mai arziki ne, ba zai dawo da kai ce sai a iya wannan gurin kurin zaka samu arziki ba. Saboda ya rage naka ka duba. Amma addu'a dai fatan mu da mu da kai Allah madaukin sarki riko da hannunmu, ya kiyashe mu kuskure, ya dora mu akan hanya take makatarciya. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Malam wannan rubuto takarda yayi ya ce wai wata ƙungiya ce Adolescent Health and Information Project. Ya ce ita wannan ƙungiya ita abin da ta ɗauri aniya shine abin da namiji zai yi mace za ta iya yi. Sai aka koyawa mata wai cewa za su iya yin aski, maza kuma za su iya yin kitso. Shine ce a zuba musu idanu malam wannan su ci gaba da waɗannan abubuwa, ko kuma akwai abubuwa marasa kyau a cikin wannan al'amari ne?
Assalamu alaikum. Ubangiji ba ce walle za ya gasha ko wannan hari idza tajalla, sai ce ma khalaqa zakara wal unsa, ko sai ce me inna sa'yakum la shatta. Aikin ba iri ɗaya ba ne ai, abin da namiji zai yi daban tai daban. Yanzu namiji duk basirarsa da iliminsa da jarumtarsa ya isa ya ɗauki ciki ya haihu ne? Ai bai isa ba. Amma duk in aka samu balidiya ta ƙarshe a duniya ke dawo ma da in aka tace matan duniya babu balidiya irinta, za ta yi aikin na wannan, amma mai ilimin duniya aka kure shi ba zai iya wannan ba. Allah ya bambanta abubuwa daban-daban, wannan ga abin da zai, wannan ga abin da zai yi. Kuma a tsari na bincike da aka yi dangane da mace da namiji suna da bambanci nesa ba kusa ba, tun daga zubin haɗiyarsu. Idan aka zo aka haifi yara lokaci ɗaya, rana ɗaya, to an tabbatar a bincike da tajriba da aka yi, ya mace tana riga namiji fara magana. Sannan ka zo ka ajiye musu abin wasa, in ka ajiye musu abin wasa ka ce su yi wasa ƙananan yara, ka aje ƴar tsana da gado da katifa, ka aje bindiga da sanda da takobi, in ka bar wa maza da matan suka zo, Allah da duk mazan bindigar za su ɗauka ta wasan, matan za su ɗauki ƴar tsana da gado, ba sai an ba su ba. Haka ɗabi'a take. Jiya nan ina kallo a talabijin ɗin Ikra, suka yi magana kan sirar Annabi alaihi salam, aka yi ta tambayoyi da telefon daga ƙasashe. Da aka gama shi mai gabatarwa sai wani abu mai ban sha'awa guda biyu. Na ɗaya sai ce yana so ya tambayi malaman makaranta maza, saboda su ƙasashen mata su suke koyar da mata, maza suke koyar da maza.
Sai ce kai ku maza, mecece wa'anne irin tambayoyi ɗalibanku suka fi muku akan Annabi alaihi salam? Sai ce faɗi biyu. Sai ce ɗaya daga ciki, in mafi yawan ɗalibai maza an kuka yi magana Annabi alaihi salam so suke ka gaya musu ƙirar jikinsa. Na biyu kuma suna yawan tambayoyi akan yaƙe-yaƙen da ya ji. Shikenan sai ce to na ji naka. Sai ce ke kuma mace menene tambayoyin da ɗalibai mata suka fi miki? Sai da ce abin da suka fi fara yi min tambaya akai shine dangantaka Annabi alaihi da matansa. Ta biyu dangantakarsa da 'ya'yansa da kuma ƙananan yara. To kaga da gangan ake su wa'ancan da suka fito da wannan suna daga cikin wato wanda Allah ke cewa sa'auna fil ardi fasada, so suke su haifar da banna a cikin duniya gaba ɗaya. Abin da suke so su haifar kenan. Dama suna da siffa kamar guda shida. Su ne wato malla anahu Allah, wanda Allah ya la'anta, nabi wa gadiba alaihi, ya fushi da shi, waje alamin humul qiradata, ya sanya su suka zama birrai, wal khanazira, kuma yasa suka zama alhanzirai wanda ba su da wato haram ba sa kyamata, wa abada dagut, sannan ko suke bauta wa kuɗi da matsayi. Kaga nan ya faɗi biyar. A wani gurin kuma ya ce ya qatuluna nabiyina bi ghairi haqqin, su ne masu kashe annabawa babu dalili. Sannan wai qatuluna allazina ya'muruna bil qisti minan nas, kullun suka ga mutumin kirki sai sun kashe shi. To masu wannan ɗabi'ar su suka fito da wannan, suke so su jefa wannan abin da yake sauna fil ardi fasada, su jefa fasadi a ciki, su canja abubuwa, abin da duk suke so zina ta yaɗo a cikin mutane kora. To idan ba kariya aka samu daga Allah ba, to abin ba ƙarami ba ne. To sai an samu kariya daga wani. Dama abin da suka shirya za su yi mana a ƙasashe, su ciro irin wannan ƙungiyoyin masu zaman kansu NGOs, ai ta shirya dafi wanda za su gode shi su rarake al'umma gabaki ɗaya ta lalace. To saboda haka ni kawai abin da nake cewa, in sun shigo da shi, kada mutum ya yarda ɗan kuɗin da zai samu ya rushe al'ummar da Annabi sai mai gina saboda ɗan kuɗin da zai samu. Domin in aka tafi yanzu a yanzu dai da cikin mu nan, wato sai sa'a shekara 50 za a tare da mai rai. To wanda ya san haka bai kamata ya karɓi abin duniya ya rusa abin da Annabi alaihi mai gina ba, kuma ya ce zai tafi game da Allah a lahira. Ko mace ko namiji wanda duk ya haka, idan da ya gamu da Ubangiji ran nan sai ya raina kansa, kuma anan din ma ba zai kyakkyawan ƙarshe ba. Wannan abu duk da suke ta kullo mana za su yi ta yi a aikin banza ne. Wasu yin fiquna hani sun mata kunu alaihim hasaratan sun mai gulabuna, za su narka kuɗin, za su yi komai, amma zai zama musu dana sani, kuma sai an karya su. Wannan shine abin da Ubangiji yake mana, kuma Allah tsakaninmu da shi sai godiya. Muna ta ga mutane a ci gaba da addu'a. Dan da na fahimci addu'a duk kowa ya fara san yana ganin kamar ba ta karɓa, amma yanzu kowa ya san tana karɓuwa.
Allahu akbar. A malamin wannan cewa saboda girman ɗan adam wajen sha'anin mahaifa an haifi mutum, to ya ga ana cewa a je a binne, to musulunci ne ya ce haka ko ku haka kawai an jefar da ita ma ba komai?
Saka musulunci addini da ke girmama ɗan adam. Idan aka ce mabiya da aka haife shi a yadda ita kannuka su dinga ce ai ba a girmama shi ba, amma abin da ta kar a ji ta wari ganta ta wulaƙanta, ai shine girmamawa, shine abin da ake kenan, kuma tsafta ce da kuma mutuntawa.
Wani ne yake tambaya wai da mutum ya biya bashi da kuma ya layya, wanne ne ya fi ne?
Assalamu alaikum. Ai biyan bashi dole ne, amma layya ba tilas bace. Biyan bashi in mutum ya mutu da shi, hukumce shi za a yi, kuma sai an abun nan ɗinsa, sai kuma an biya, ibadarsa za a ɗiba. Saboda haka wannan biyan bashi shine farilla a kansa. Ita kwalayya sunna ce, saboda haka sai ka zama babu komai a kanka sannan ka yi. Saboda haka je biya bashin da yake kansa shine aula. Sannan ya biya, Allah hore masa zai layya kuma sai yayi. Assalamu alaikum. Bila amali sab'an ai. Kai kokori kai aiki dan ka riga abu. Shi zan ce daga farko dai a cikin abin da ake ce a gaggawa, ai aka wawware irin su, kaga tuba. In mutum baya wani abu aikin kirki sai tuba ya dawo, kaga sai wannan gaggawar sa ake so. Sai Allah yake ta kai sauri, idan mutum mai kuɗi ne sai aka yi ta yin wato Kan wato hannu baka hannu ƙwarya wajen gabatar da ayyukan alheri, ta gabatar da alheri ce watakila zai talauce. In ya talauce to ba zai dana sani domin ya gabatar da ajiyarsa a lahira. Yace in talaka ne ya ta hannu baka hannu ƙwarya wajen yin aiki, watakila zai kuɗi, kuɗin ma shasha wanda ba zai iya cin abinci ma ba, zai iya tsaye sallah ba, zai iya zumunci ba, zai iya kiyamar laili ba. In wannan ya same shi shikenan ya gama, amma ya taɓa shi shikenan. Yace kuma kana da lafiya kai daure kai aiki, wataƙila rashin lafiya za ta samu mutum wadda ba za ta ba shi dama ya yi ba, in ta same shi shikenan abu ya kare. Sannan yace mutum ya ƙoƙari yana da ƙuruciya ya aiki, in ya sake tsufa ya samu yace ba zai iya aikin da ake da ƙuruciya ba. Sannan yace in mutum yana da rai ya ƙoƙari ya aiki, in ya sake mutuwa ta zo ta yanke shi, ta yanke shi har abada. Sannan yace mutum ya ƙoƙari ya aiki, wataƙila dujar zai bayyana, in ya bayyana shine sharru ga'ibin yuntazar. Yace ko kuma tashin alkiyama, yanda ana cikin harkar alheri nefa take ɗauke wata, haka kiyama za ta tashi, la ta'tikum illa baghtatan, tana ana kusa kawo kenan komai ya rikici. To ga wannan sai yace ai fi zalika falyatanafasul mutanafisuna. A wajen irin wannan aiki na alheri, in kaga mutum yana sallah da daddare, to wannan ita zaka kalla, kai baka yi ka tashi kai. Kaga mutum yana sada zumunci baka shi zaka kalla. Kaga mutum yana karanta Qur'ani baka shi zaka kalla. Kaga mutum yana sadaka baka shi zaka kalla. Kaga mutum yana riƙe alƙawari ba yana cika alƙawari, yana zumunta, yana riƙe amana, yana zama mai gaskiya, sai kai maza ka shiga wannan. Anan ake rige-rige, kowa so yake riga dan uwansa. Anan Allah yake nufi da wannan. Amma baka kallon harkar duniya, wane ya samu kaza ne kaza, kai ma ka so kana ba zai ba. Shi za ga zamanin Annabi alaihi matan Madina gaba ɗaya suka naɗo wakiliya, suka je ta zo ta dambaye Annabi alaihi salam akan abin da ake ciki. Shi Allah ne ya aiko ka gurin maza da mata, kuma Allah shine ubangijin maza da mata. Annabi alaihi salam ce musu haka ne. Suka ce to mun ga Allah ya farlanta, ya dora wa maza zuwa sallar jam'i, mu kuma bai ce mu je sallar jam'i ba. Bayan an ce sallar jam'i ko tana da daraja sama da ta mutum 1 da 27, a wata ruwa 25. Sannan an ce maza su je sallar juma'a, mu ba a farlanta mana juma'a ba. Sannan an ce maza su je jihadi, mu ba a farlanta mana jihadi ba. An ce maza su tafi su je jana'iza, mu ba a ce mu je jana'iza ba. An ce maza su ta maimaita zuwa haji, mu kuma mata an muka je haji so ɗaya shikenan. Annaba sai ce mata haka ne. Sai ta ce to da me za mu tadda maza a lahira? Kaga shine fi zalika falyatanafasul mutanafisuna. Su wannan suke kallo, shin zaman kabarin nan wanda aiki yake ci, to me muke da shi? Filin alkiyama tsaye wannan da aiki take ci, wanda ba shi da aiki tsayewa shekara 50,000 ne, mai aiki ba ta wuce sallah asuba raka'a biyu a gurinsa. Sannan aikin da aka ce za a auna, man saqudar mawazinuhu fa huwa fi ishati radiya, to da me namu zai nauyi? Ya mai ma'ana irin wannan. Sai wani sahabi ya ce ba hankalinsu ba ne wannan, shi kuma annabi ba irin haka, sai kau da kansa kawai. Da ya ga wani zai soko ta magana sai ya shiru, sai ce ki je ki gaya musu duk abin nan da Allah ya yi wa maza ya tattara shi, ya dunkule shi, ya cusa cikin abu ɗaya tak, shine biyayya ga mazansu na aure. Sai a ƙura sai ce ma kaɗan ne za su iya. To wannan shine fi zalika falyatanafasul muta'alli. Rige ake a wa'annan ayyuka na alheri lahira shine.
Wanda suka gabato da adunsu an gani a cikin takardu.